ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 14 a karatun Ashifa da muke gabatarwa, littafin Alqadi Iyad bin Musa, wanda ya rasu a birnin Marrakesh a hijira ta 544, shekaru 901 da suka wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Za mu ci gaba daga tsakanin shafi na 26 zuwa shafi na 27 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan tafarki madaidaici. Alƙadi ya kawo dalili na 13 daga ayoyin Alƙur'an waɗanda suke nuna ɗaukakar kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa ƙaƙalar ta'ala, kuma haƙiƙa Allah Maɗaukaki ya ce, ƙul in kuntum tuhibbuna Allah, suratu Ali Imran. Allah Maɗaukaki ya ce, ƙul in kuntum tuhibbuna Allah, ka gaya musu idan kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni, yuhibbukumullah, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubinku, wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. Qul ati'u Allah war rasula, kace ku bi Allah da manzo, fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Idan sun juya baya sai kace to Allah bai son kafirai. Shine ya ce al-ayatayn, ayoyi ne guda biyu da suka zo a jere a suratu Ali Imran, aya ta 31 da kuma aya ta 32. Wa ruwiya, kuma an ruwaito, duk sa'ilin da ka ji malamin hadisi ya ce ruwiya, to maganar bata inganta ba. Wannan alama ce take nuna maganar bata da asali. Idan aka ce an ruwaito, domin in tana da asali za a faɗi wanda ya ruwaito din. Wa ruwiya, kuma an ruwaito, annahu lamma nazalat hadhihi al-aya, a lokacin da wannan aya ta sauko ga Annabi Muhammad, waɗannan ayoyi na suratu Ali Imran, a lokacin da suka sauko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai kafirai suka ce, inna Muhammadan, lallai Muhammadu, yuridu an nattakhidahu hananan, yana so mu riƙe shi a matsayin jin kai, kamar takadan nasara Isa, kamar yadda nasara suka yi riko da Annabi Isa alaihi salam. Kalma ta Alhanan, kalma ta alhanan asalin ma'anarta jin ƙai ne, shine tausayi. To Larabawa sukan yawaita amfani da wannan kalmar a matsayin ar-rahma. Kuma wannan ya samu fassaran Abdullah bin Abbas, sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka nan zaka gani a littafin An-Nihayat fi Gharib al-Hadis na Ibn al-Athir, al-hananu al-ataf. Abinda ake nufi da al-hanan shine tausayi. To wannan maganar kamar da muka ce ba ta da asali, tana daga cikin maganganun Al-Qadi Iyad masu rauni waɗanda ya zuba a cikin littafin Ash-Shifa, wanda al-Imam Zahabi yake matashiya game da su, domin ba duka maganar da take littafin Ash-Shifa ce gaskiya ba. Wannan magana tana cikin su. Asali wannan kalma ta alhanan ta zo ne a suratu Maryam aya ta 13. Allah yake magana game da Annabi Yahya alaihi salam. Ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Kaga kenan kalma ta alhanan ta zo ne ta bayanin Annabi Isa, Annabi Yahya. Allah ya ce ya kai Yahya, ya kai Annabi Yahya, ka riƙe wannan littafi da ƙarfi. Allah ya ce mun bashi shari'a yana yaro ƙarami. Wa hananan min ladunna, mun sa shi ya zama mai tausayi. Shi yasa Allah ya ce min ladunna. Annabi Yahaya mai tausayi ne, amma tausayin shi daga wajenmu ne. Wa zakatan, kuma mun sa Annabi Yahaya ya zama mai tsarkaka. Wa kana taqiya, kuma ya kasance mai kiyaye Allah. Abdullah bin Abbas ya fassara wannan ayar da Allah yake magana game da Annabi Yahaya. Abdullah bin Abbas ya ce ma'anar hananan, ma'anar alhanan at-ta'attuf bir rahma. Kuma zaka gani a littafin al-Imam al-Baihaqi, Kitab al-Asma'i was Sifat. Al-Imam al-Baihaqi kamar yadda muka ce yayi zamani ɗaya da Al-Qadi Iyad da ya rubuta littafin Ash-Shifa. Yana da littafin aqida da ake kira Kitab al-Asma'i was Sifat. Littafi ne da yake bayani game da sunayen Allah da siffofin Allah. Yana daga cikin mafi muhimmancin littafin aqida na farko. A mujallar na farko shafin 208 ya ɗauko bayanin Abu Sulaiman Al-Khattabi. Shi ma Al-Qadi Iyad zaka ga yana yawan kawo maganganun al-Imam Al-Khattabi. Al-Imam Al-Khattabi shekararsa 1057 rabuwansa da duniya. To kaga yana gaba da su. Zamaninsa ya fi kusa da zamanin manzon Allah. Yana cewa fi ma ukhbirtu anhu, labarin da aka bani game da wannan kalma ta alhanan, yaya ake ɗaukan ta a zamanin manzon Allah. Sai al-Imam al-Khattabi ya ce alhanan akan ce bi ma'anahu dhur rahma wal atfi, shi yasa ake kiran Allah alhannanu. Alhannanu wato Allah mai jin kai, wal atfi kuma Allah mai tausayi. Idan aka cire shadda maimakon alhannan sai aka ce alhanan maimakon hannan, to ma'anarta ar-rahma, ma'anarta jin kai, wato shine ar-rifqu fi mu'amalatin nas. Annabi Yahaya mutum ne mai saukin hali ta wajen hulɗa da mutane. Shine abin da Allah yake ba mu labari a cikin Alkur'ani. Me yasa Allah ya faɗa? Don mu yi koyi da shi. Allah ka samu iya. Allah ya sa shi ya zama mai saukin hali ta wajen hulɗa da mutane, mai tausayi. Za a mar ganganci amma ya yafi. Kaga shine tausayi. Haka nan zaka gani ta bayanin Muhammadu Aminu Shinkiti a tafsirinsa Adwa'ul Bayan, Suratu Maryam aya ta 13, yana mujallar na uku shafin 378, ya ce wal hananu, kalma ta alhanan huwa ma jubila alaihi minar rahma, wato Allah ya yi nufin Annabi Yahaya ya tashi da ɗabi'ar jin ƙai. Shi yasa Allah ya ce milladunna, wato tarbiyyar ba ta wani bace, ta Allah ce da kansa. Allah yana sa yaro ya tashi da tarbiyya a gidan da babu tarbiyya. Ba ma shi Annabi Yahaya ya tashi a gidan annabawa ne, saboda haka gida ne mai tarbiyya, amma duk da haka saboda darajar Annabi Yahaya Allah ya masa tarbiyya da kanshi. Wal atafi wash shafaqa.
Shine sai Muhammadu al-Aminu Shankiti ya ce to kalma ta alhanan, itlaqul hanani ala rahma wal atafi mashhurun fi kalam al-arab. Su larabawa in kana bin yanda suke gudanar da yadda suke maganganu da kalmominsu, zaka ga sau da yawa sukan yi amfani da alhanan a mahallin rahama, a mahallin jin kai sai a kawo alhanan. Mu ci gaba, ya ce fa'anzalallahu ta'ala fi Ali Imran, shine sai Allah ya saukar da aya a suratu Ali Imran, qul ati'u Allah war rasula, kace ku bi Allah da manzonsa, aya ta 32. Faqarana ta'atahu bi ta'atihi, sai Allah ya gwama biyayya gare shi da biyayya ga Annabi Muhammad. Allah ya hada su a wuri guda, shine qarana, ya gwama su a wuri guda. Ragaman lahum, duk da ƙinsu, duk da ƙin kafirai, Allah ya haɗa biyayya gare shi da biyayya ga Annabi Muhammad a wuri guda. Wannan kamar yadda shi kansa Alqadi Iyad ya kawo labarin da ruwiya an ruwaito, babu shakka wannan maganar kabba ta ma da asali a hadisin manzon Allah, ba ta ma da asali. Amma akwai magana mai asali wanda ta yi kama da hakan. Ita wannan maganar yanda ta zo shi ne, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ahabbani faqad ahabba Allah, wanda ya so ni to babu shakka ya so Allah, wa man ata'ani faqad ata Allah, wanda ya bi ni to hakika ya bi Allah. To ka san majalisin annabi akwai munafikai. Sai munafikai suka ce, a'a, Allah tasma'una ila ma yaqulu hadha ar-rajul, ba kwa jin abin da wannan mutum yake faɗa? Laqad qarafa shirka, ai shi ma yayi shirka kenan. Wato suna cewa annabi da kansa yayi shirka. Wa huwa yanha an na'budu ghayra Allah, yana hana mu mu bauta ma wani Allah, shi kuma ya zo ya daidaita kansa da Allah. Amma yuridu hadha ar-rajul illa an nattakhidahu rabban, shi wannan mutumin babu abin da yake so, kawai manufarsa ita ce mu mai da shi ya zama abin bauta, kamar takhazatin nasara Isa, kamar yadda nasara suka riƙe annabi Isa abin bauta. Kaji asalin maganar, kuma kaga maganar za ta fi kama hankali. Wato annabi ne ya ce wanda ya so ni to ya so Allah, wanda ya bi ni to ya bi Allah. Sai munafikai suka ce a'a, to ana ai shirka ce. Kaga an daidaita annabi da Allah. Shi kuma annabi yana cewa a daina shirka, a daina daidaita kowa da Allah. Saboda haka me yake nufi? Ya hana mu namu shirkan, ya kirkiro wata shirka, kamar yanda nasara suke kafurta masu bautan gumaka, amma kuma su sun dawo suna bautar annabi Isa alaihi salam. Saboda haka shi ma Muhammadu abin da yake so kenan. Shine sai Allah ya saukar da wannan aya ta suratul Nisa'i, aya ta 80, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Kaga sai Allah ya tabbatar da abin da annabin ya faɗa. Ai wanda ya bi annabi ya bi Allah. Allah ya tabbatar da abin da shi annabi ya faɗa. Wanda ya bi manzo to hakika ya bi Allah. Saboda baya da za a yi kasan Allah sai ka bi ta hannun manzo. Wa man tawalla, wanda ya juya baya, fa ma arsalnaka alaihim hafiza, ai ba mu aike ka ka zama mai tsaro akan su ba. Zaka ga wannan labari a Takhrijul Kashaf, shine na al-Imam Zaila'i, shine hadisi na 342. Kuma Ibn Hajar shi ma ya kawo wannan labari da muka kawo, yana littafin sa Al-Kafi shafi na 81. Ibn Hajar ya ce to iya bincike na, duk irin da na kai bincike game da littafan hadisi, lam ajidhu, ban samu labarin ba. To kaga wannan labarin da ya zo a littafin Ashifa ba shi da asali. Sannan akwai irinsa a kitabu shari'a na al-Imam al-Ajurri, yana hadisi na 1690, kuma zaka gan shi ma a tafsirin Ibn Kasir. Abinda ya taho shine a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasarar Makka, wato Makka ta zama birnin musulunci, shekara ta 8 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqbalat ilaihi alwufud min kulli makan, sai ana samun tawagar mutane daga kabilu da sassa na duniya daban-daban, gabas da yamma, kudu da arewa, ana ta zuwa ana mubaya'a ga manzon Allah saboda an ga yayi ƙarfi. Kaga wani zai taho ne saboda ƙarfin annabi, ba wai dan ya yarda da addinin ba, amma tunda annabi addinin al'amarinsa yayi ƙarfi, to.
To gwamma ya zo ya mubaya'a don ya zauna lafiya da shi. Wa kana dimnu hadhihi alwufud, daga cikin waɗanda suka kawo ma annabi bakunci akwai nasara Najran, akwai kiristocin Najran. Najran tana kudancin Makka, tana ta nahiyar Yaman, tana nahiyar Yaman. In ka dubi littafin at-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'din, shi ma ya kawo labarin kana annabi kataba ilaihi, ya ce da farko annabi ya rubuta takardu, wasiƙu ya aika ma masu mulki na duniya. To da ya aika musu, su ma kiristocin Najran, sai annabi ya sa aka rubuta takarda aka aika musu. Wannan ya zo a littafin Fathul Bari, ina mujallar 8 shafi na 74. To akwai labarin da Abdullahi bin Abbas ya bayar, domin za ka samu hadisai da yawa, labarai da suka zo da fuskoki daban-daban game da zuwan waɗannan kiristocin garin Madina da irin ganawar da suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A riwayar Abdullahi bin Abbas ya ce, ijtama'at nasara Najran ahbaru yahud inda Rasulillah. Lokacin da waɗannan kiristoci suka zo garin Madina, manyan kiristoci ne. To kuma dama can a garin Madina akwai Yahudawa. Su Yahudawa sun saba zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai manyan Yahudu suka zo, ga kuma manyan Nasara sun bakunci manzon Allah. Da suka haɗu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalatil ahbar, waɗannan Yahudawan dan dai su nuna rashin kimar waɗannan kiristocin, shine suke cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan. Al-ahbar, kiristocin kai suke cewa waɗannan Yahudawan, ai Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne. Wa qalatin nasara, sai kiristoci suka ce ma kana illa nasraniyan, ai Annabi Ibrahim kirista ne. Su kuma Yahudawa suna cewa a'a, Annabi Ibrahim ai ba Yahudi ne. Shine sai Allah ya saukar da aya ta 65 zuwa 68 na suratu Ali Imran. Ba shakka suratu Ali Imran da yawa ayoyinta sun sauko ne ta dalilin bakuncin waɗannan kiristoci waɗanda suka zo daga Najran suka bakunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce, ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim, ya ku masu littafi, saboda Yahudawa suna da korafin suna riƙe da littafi, Nasara ma haka. Yace don me kuke gardama game da Annabi Ibrahim? Wa ma unzilatit tawratu wal injilu illa min ba'dihi. Alhali ba a saukar da at-taura ba, ba a saukar da al-injil ba sai bayan wucewan zamanin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya riga ya wuce kafin aka saukar da at-taura da injil. Sai yanzu kuma kuna cewa Annabi Ibrahim ba Yahudi. Shi bayan ma tafiyarsa ne aka samu at-tauran kanta, sai da ya tafi. Waɗannan ke cewa ai Annabi Ibrahim nasara ne, kuma an riga zamaninsa ya wuce. Shi Allah ya ce afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Ha antum haula'i hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun. Ku ne fa kuke gardama ga abin da kuke da ilimi a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Ya za ku yi jayayya akan abin da ba ku da ilimi a kansa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi yake sani, ku ba ku sani ba. To sai Allah ya faɗi gaskiya, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne kuma ba nasara ba ne, walakin kana hanifan muslima. Sai Allah ya tabbatar Annabi Ibrahim musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, kuma baya cikin ma mushrikai. Abinda yasa aka cika da wannan, saboda su ma kafiran Makka suna korafin addinin sa yana da asali da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce a'a, wa ma kana minal mushrikin. Shine sai Allah ya tabbatar tsakanin kafiran Makka da Yahudawa da Nasara, waye addinin sa ma ya dan fi kama da na Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce inna aulan nasi bi Ibrahima lallazina taba'u. Waɗanda suka fi cancantar a danganta su ga Annabi Ibrahim su ne waɗanda suka bi shi. Waɗanda suka bi shi kuwa idan za a duba sai Allah ya ce wa hazan nabiyyu, Annabi Muhammad, wannan annabin, walladina amanu, da waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad, to su ne mafi cancantar a ce suna bin tafarkin Annabi Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, kuma Allah shi ke jibintar al'amarin musulmai. To lokacin da Allah ya saukar da waɗannan ayoyi, kaga Allah Ya yi watsi da ƙorafin Yahudu, ya yi watsi da ƙorafin Nasara, ya tabbatar gaskiya tana gefen Annabi Muhammad. Akwai shugaban tawagar da ake kiransa Abu Rafi'in Al-Qurazi, da wani da shugaban suna kiransa As-Sayyid, da kuma Abu Rafi'in. Suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa qad da'ahum lil Islam. Annabi ya ce to kun gani abin da Allah ya tabbatar mana, dukkan ku babu wanda yake kan gaskiya. Sai suka ce aturidu minna ya Muhammad, yanzu Muhammad kana so kenan anna abudaka, mu koma bautarka, mu koma bautarka kama ta'budun nasara Isa ibn Maryam, kamar da nasara ke bautar Annabi Isa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'azallah, ina neman tsarin Allah, an a'buda ghayrallah, a ce na bauta ma wani Allah, aw amura bi ibadati ghairihi, ko a ce na yi umarni a bauta ma wani Allah. Ma bizalika ba'asani, ba da wannan ba ne Allah ya aiko ni, wala bizalika amarani, kuma Allah bai min umarni da haka ba. Nan take sai Allah ya sake saukar da aya ta 79 ta suratu Ali Imran. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillahi. Ba zai taba yiwa ba Allah ya ba da littafi ga mutum, ya bashi shari'a, Allah ya maida mutum ya zama annabin Allah, sannan annabin kuma ya zo yana gaya wa mutane ku bauta min. Allah ya ce ba zai taɓa yiwa ba. Ai Allah ya san annabin ba zai yi hakan ba, shi yasa ya aiko shi. Wanda zai yi hakan ma Allah ba zai bashi annabci ba. Shi yasa tun farko Allah ya ce ma kana li basharin, ba zai taɓa yiwa ga 'yan adam a samu mutumin da Allah zai bashi littafi, ya bashi annabci, ya bashi manzanci, da ya tafi isar da manzanci sai yake cewa mutane kunu ibadan li min dunillah, ku riƙa bauta na ku bar Allah, walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. To kaga wannan labarin sai yayi kama da abin da shi Alqadi Iyad yake so ya nuna mana. Wato an taɓa samun waɗanda ke cewa ai annabi yana son a bauta mishi, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata ƙorafin nasu, kuma Allah ya tabbatar da darajar Annabi Muhammad. Allah ya ce man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzon Allah to hakika ya bi Allah. To sai mu je dalili na 14 daga cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna darajar kimar Annabi Muhammad. Dama Alqadi Iyad yana ƙirga mana dalilai ne na ayoyin Alkur'ani. Dalili na 14 ya ce wa qad ikhtalafa mufassirun, malaman tafsiri sun yi saɓani fi ma'ana qaulihi ta'ala fi ummil kitab, ma'anar cewar Allah maɗaukaki a suratul Fatiha. Ummul kitab yana cikin sunayen Fatiha, yana daga cikin sunayen Fatiha. Aya ta 6 Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim a suratul Fatiha, Allah ka shirye da mu tafarki madaidaici. A nan Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin mutanen da kai ni'ima gare su. To shin me ake nufi da tafarki madaidaici? Shine as-siratul mustaqim. Sai Alqadi Iyad ya ce malaman tafsiri sun yi saɓani game da ma'anar tafarki madaidaici. Faqala Abul Aliya, Abul Aliya shine Rufai'u bin Mihran al-Basri, yana daga cikin tabi'ai. Wal Hasan al-Basri, da kuma al Hasan al-Basri, wannan shi ma yana cikin tabi'ai. Waɗannan malamai suka ce as-siratul mustaqim huwa rasulullah, tafarki madaidaici ai shine manzon Allah, wa khiyaru ahli baitihi, da kuma zababbun iyalansa, wa ashabihi, da kuma sahabbansa, manyan sahabbai da iyalan gidansa, waɗannan su ne tafarki madaidaici. Waye ba da labarin wannan fassara? Sai Alqadi Iyad ya ce hakahu anhuma, wanda ya ba da labarin wannan fassaran daga Abul Aliya da Al-Hasan al-Basri shine Abul Hasan al-Mawardi. Abul Hasan Ali bin Muhammad al-Mawardi ya ba da labarin wannan fassara. Wato yana cewa akwai daga cikin malaman farko Waɗanda suka fassara ihdina siratal mustaqim, as-siratul mustaqim shine manzon Allah. To kaga in wannan ya tabbata, babu shakka daraja ce babba ga Annabi Muhammad. Dama yana kirgo ayoyin Alkur'ani waɗanda suke nuna kimar Annabi, shine sai kawo wannan fassara. Sai ya ce as-siratul mustaqim huwa Rasulullah wa khiyaru ahli baitihi wa ashabihi. Hakahu anhuma Abul Hasan al-Mawardi wa haka Makkiyu anhuma. Haka nan al-Imam al-Makki shi ma ya ba da labari game da wannan fassara daga Abul Aliya da kuma Al-Hasan al-Basri nahwahu, makamancin labarin da Al-Mawardi ya kawo. Wa qala, ya ce huwa Rasulullah wa sahibahu Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma. Wato da Annabi Muhammad da sahabbansa mutum biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, su ne as-siratul mustaqim. Wa haka Abu Layth as-Samarqandi, kuma Abu Layth as-Samarqandi shi ma ya ba da labari mislahu irinsa an Abil Aliya, game da Abul Aliya, fi qaulihi ta'ala a suratul Fatiha da Allah maɗaukaki ya ce siratal ladina an'amta alaihim. Qala, sai ya ce fa balaga dhalika al-Hasan, da wannan labari ya isa ga al-Hasan al-Basri. Asali wanda ya fara fassarar shine Abul Aliya. Abul Aliya da aka karanta Fatiha, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima, sai Abul Aliya ya ce shine manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Umar. Labarin fassaran sai ya iso ga Al-Hasan al-Basri, faqala, sai Al-Hasan al-Basri ya ce sadaqa wallahi, ya faɗi gaskiya, na rantse da Allah. Wa nasaha, kuma ya yi gyara ta wajen fassara game da ayar Alkur'ani. Kaga shine ya zama shi Al-Hasan al-Basri ya tabbatar da fassaran da Abul Aliya yayi. Abul Aliya shine wanda ya fara gabatar da ita wannan fassara, kaga sai ya tabbatar da abin. Wa hakal Mawardi, ya ce kuma Al-Mawardi ya ba da labari har yanzu fi tafsiri game da fassaran ihdina siratal mustaqim an Abdurrahman bin Zaid bin Aslam al-Umari. An sake samu wata fassara daga yaron yantaccen bawan Sayyiduna Umar, don Aslam bawan Sayyiduna Umar ne yanta shi, bawan Sayyiduna Umar ne. Saboda haka idan aka ce Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam, kaga yaron shi wannan yantaccen bawan Sayyiduna Umar. To riwayar an same ta daga jikan wannan bawan na Sayyidina Umar, shine Abdurrahman bin Zaid bin Aslam al-Umari. Shi ma ya fassara wannan aya da haka. Wa haka Abu Abdurrahman Sulami. Abu Abdurrahman Sulami alkuniyarsa ne, asali sunansa Abdullah bin Habib al-Kufi, shi ma mahaifinsa sahabin manzon Allah ne, yana daga cikin yaran sahabban Annabi Muhammad. Shi ma ya ba da labari an ba'dihim, daga wasu daga cikin tabi'ai, fi tafsiri qaulihi ta'ala suratul Luqman aya ta 22, inda Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa, haƙiƙa mutum yayi riko da igiya mai ƙarfi. Mecece igiya mai ƙarfi? Sai ya ce innahu Muhammadun, ai Annabi Muhammad ake nufi. Wakila kuma aka ce al-islam, musulunci ake nufi da igiya mai ƙarfi. Wakila aka ce shahadatu tauhidi, shaidar tauhidi ita ce ake nufi. To babu shakka abin da ya faɗa gaskiya ne. Idan ka dubi littafan tafsiri zaka ga malamai masana tafsiri sun samu saɓani game da fassaran Siratul Mustaqim, as-siratul mustaqim, malaman farko kenan, amma daga baya an samu ittifaki. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 13 shafin 381, ya ce yanbaghi an yu'lam, ya kamata a sani, annal ikhtilaf al-waqi' min al-mufassirin, ana cewa malaman tafsiri sun samu saɓani. Babu shakka akwai saɓani da yake aukuwa a tsakanin malaman tafsiri wa gairihim ala wajhaini, amma saɓani yana zuwa ta fuskoki biyu ne. Na ɗaya, laisa fihi tadadun wala tanaqudun, sabanin nasu babu cin karo da juna, babu kuma warwarewa.
Wani yana tubkawa, wani yana warwarewa. Bal yumkin an yakuna kullu minhuma haqqan. Zaka samu wannan malamin ya fassara aya da fahimtarsa, wani ma ya fassara aya da irin fahimtarsa, amma zaka samu duka ma'anar suna da alaka, dukkan su kuma gaskiya ne. Wa inna ma huwa ikhtilafu tanawwu', wannan shi ake kira saɓani na yawaita, shine wato ya zamanto abu ɗaya yana da fassara da yawa, kai sai ka ɗauki wannan fassara, wancan ya ɗauki wannan fassara, kaga fassarorin ba saba ma juna ba. Au ikhtilafun fi sifati aw al-ibarati, saboda haka sabanin zai zo ne ko dai ta siffan ko ta irin bayanin da malami yayi. Yace wa ammatul ikhtilafi as-sabita an mufassir salaf, duk sabanin da kaji an ce an samu daga malaman tafsiri, idan dai salaf ne, in an ce salaf ana nufin min as-sahabati wat tabi'in, fassaran da sahabi yayi ma'ayar alqur'ani, fassarar da tabi'i yayi ma'ayar alqur'ani, huwa min hadha al-babi. Ibn Taymiyya ya ce babu inda zaka samu sahabi yayi fassara, wani sahabi yayi fassara, fassarorin suna cin karo da juna, sai dai ka samu ta wajen bayani fassaran wannan ta bambanta na wancan, amma asali zaka samu duka gaskiya guda ce. Fa inna Allah subhanahu idza dhakara fil qur'ani isman, sai ce shi Allah in ya ambaci suna a cikin alqur'ani, kamar wannan aya da muke magana a kanta, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Menene ake nufi da tafarkin? Fa kullum minal mufassirina, duka malaman tafsiri, yu'abbiru an siratal mustaqim, zaka samu yana ƙoƙarin fassara tafarki madaidaicin nan bi ibaratin yadullu biha ala ba'd sifatihi. Bayanin da zai yi zaka samu yana fassara sashin fassaran da ya tabbata game da asiratul mustaqim ne. Kalmar da zai kawo zaka samu babu shakka ta shafi ainihin asalin fassaran asiratul mustaqim. Fa yaqulu ba'dhum, saboda haka zaka gani wani malamin zai ce as-siratul mustaqim kitabullah, tafarki madaidaici shine littafin Allah, aw ittiba'u kitabillah, ko ya ce maka bin littafin Allah. Dai da aka ce tafarki madaidaici shine bin littafin Allah, ai gaskiya ne. Sai ce wa yaqulu al-akhar, wani malamin kuma zaka je ya ce as-siratul mustaqim huwa al-islam, tafarki madaidaici shine addinin Islam. Zai ce Islam, wani kuma sai ce dinul Islam, kaga duk ma'ana guda ne. Wa yaqulu al-akhar, wani kuma idan ya zo fassaran zai ce as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, huwa sunnatu wal jama'a, shine riko da sunnar Annabi Muhammad da fahimtar sahabbansa. Wa yaqulu al-akhar, wani kuma zai ce as-siratul mustaqim tariqul ubudiyya, tafarki madaidaici ma'anarsa wato hanyar bautar Allah ingantacciya, tariqul khawfi war raja'i, hanyar da take karantar da mu tsoron Allah, hanyar da take sa mana kwaɗayin samun rahamar Allah, wal hubbi, hanyar da take sa mana son Allah da manzonsa, wamtisalil ma'mur, hanyar da take nuna mana mu aikata abin da Allah ya mana umarni, wajtinabil mahzur, hanyar da take tsawatar mana mu kiyaye abin da aka hana mu, aw mutaba'atul kitabi was sunna, koko mu bi littafin alqur'ani da kuma sunnar annabi, aw al amalu bi ta'atillah, mu yi aiki da umarnin Allah, mu yi masa biyayya, an nahwi hadhihi al asma wal ibarat. Kaga waɗannan duk fassarori ne wanda sun dace da ma'anar as-siratul mustaqim. Wa ma'lumun, sai ya ce innal musamma huwa wahidun, abin da dai Allah ya kira guda ɗaya ne, tafarki madaidaici. Wa in tanawwa'at sifatuhu, amma tafarki madaidaicin yana da siffofi, siffofin suna da yawa. Wa ta'addadat asma'uhu, sunayen siffofin suna da ɗimbin yawa, wa ibaratu. Saboda haka zaka ga wani malami sai ya ɗauki wannan fassara, wani malami ya ɗauki wancan fassara, amma duka fassarorin sun dace da ma'anan as-siratul mustaqim. Haka nan a littafin sa a Majmu'u Fatawa, mujallal na 14, shafi na 179, ya ce al-maqsudu, abin nufi a nan, inna rabba subhanahu, asali idan aka ce as-siratul mustaqim, shi kansa Allah tsarin da ya zaɓa ma kansa shine as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici.
Shine tafarkin da Allah ya zaɓa ma kansa. Saboda haka zaka ga bayaninsa a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban. Yace wa lihadha amarana Allah subhanahu, saboda haka yasa Allah ya mana umarni. Ai Fatiha addu'a ce ta. Allah ya mana umarni mu ringa roƙonsa, an nas'alahu an yahdiyana siratan mustaqim, ya shiryar da mu tafarki madaidaici. Sai Allah ya gaya mana siratal ladina an'ama alaihim, tafarkin waɗanda Allah ya musu ni'ima. Su waye? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Me tafarkin su? Huwal adlu wal mizan. Tafarkin su shine adalci da tabbatar da dokar Allah, liyaquma an-nasu bil qisti. Don haka as-siratul mustaqim shine tafarkin da Allah da kansa ya zaba ma kansa. Huwal amalu bi ta'ati Allah, ayi ma Allah biyayya abin da ya zaba ma kansa. Wa tarku ma'asihi, a daina saba ma Allah. Fal ma'asi kulluha zulmun, saboda sabon Allah zalunci ne. Idan aka ce zalunci, yana saba ma adalci, mukhalifun lil qiyam bil qist wal adli. Don haka yasa shi kansa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi, littafin sunan shi Iktida'us Siratil Mustaqim, yaya za a bi tafarki madaidaici. Sai ya rubuta littafi. Kaga kenan wannan kalma tana da ma'ana mai faɗin gaske. Babu shakka abin da shi Alqadi Iyad yake faɗa, su waɗancan salaf da suke cewa tafarki madaidaici shine Annabi Muhammad, babu shakka fassaran su yana dacewa. Saboda me? Gaban ayar da Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, sai Allah ya fassara ayan siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai musu ni'ima. Idan aka ce waɗanda aka yi wa ni'ima kuwa, ka ga na babban su shine Annabi Muhammad. To amma kai tsaye ba za ka fassara as-siratul mustaqim ma'anarta manzon Allah, wannan kuskure ne. Babu shakka abin da su waɗancan tabi'ai suke mana ishara da shi, Siratul mustaqim da muke ta roƙon Allah a Fatiha duk sallar da za mu sai mun yi, babu shakka tana nuna darajar manzon Allah, tana nuna kafin ka samu bin tafarkin Annabi sai ka yi addu'a, domin ai Allah da kansa ya fassara wannan. In ka dubi Alqur'ani zaka kalma ta as-sirat, as-sirat, Allah ya kawo ta sau 38 a cikin Alqur'ani. Sau 38 Allah ya kawo kalma ta as-sirat. Kuma fassara mafi inganci na as-siratul mustaqim shi ita ce fassarar da zaka gani a tafsirin Ibn Kasir. Fassaran Ibn Kasir ya kawo, ya ce wa amma Siratul Mustaqim, idan aka ce tafarki madaidaici, faqala al-imam Abu Ja'far Ibn Jarir. Kaga shi Ibn Kasir malamin tafsiri ne, amma sai zama yana jinjina ma malaman tafsiri da suka gabace shi. Babban malamin tafsiri na farko shine al-Imam tabari Ibn Jarir. Saboda haka sai ya ce ai ma'anar as-siratul mustaqim ita ce bayanin, ita ce ta zo a bayanin Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa Jami'ul Bayan. Al-Imam at-Tabari ya ce ajma'atil umma, gaba ɗaya al'ummar Annabi Muhammad, min ahli ta'wili, duk wasu masana waɗanda suka san Alƙur'ani, waɗanda suka san fassarar Alƙur'ani, jami'an, dukkansu, in ji Ibn Jarir, ya ce ala anna siratal mustaqim, me ma'anan tafarki madaidaici? Sai malamai suka ce huwa tariqul wadihu, hanya ce bayyananniya, alladhi la i'wijaja fihi, wanda babu karkata a tare da ita. Wannan shine ake nufi da as-siratul mustaqim, tafarki bayyananne. Me yasa Allah ya kira shi al-mustaqim? Saboda babu karkata, a miƙe yake. Kaga wannan kenan yana nuna mana kai tsaye ba za mu ce Annabi Muhammad shine as-siratul mustaqim ba. In mun yi haka mun yi kuskure, ya saba ma fassaran salaf. Abinda waɗancan tabi'a suke mana ishara da shi, daga cikin waɗanda suka tabbata akan tafarkin akwai Annabi Muhammad. Akwai dalilai da ƙayoyin Alƙur'ani da ɗimbin yawa waɗanda suke nuna mana haka. Misali, a Suratul A'raf, idan ana maganan as-siratul mustaqim, daga yaushe aka fara saninta? Wannan kalma ta fara bayyana A ranar da aka samu gardamar Iblis ga Allah, ranar da aka samu gardama ta Iblis ga Allah Tabaraka wa ta'ala, daga ranan kalmar Siratul Mustaqim ta bayyana. Kaga idan an yi maganar ranar da aka samu gardamar Iblis ga Allah, kaga lokacin ai ba a ma haifi manzon Allah ba. Allah ya samu gane. A Suratul A'raf aya ta 14 zuwa 18 zaka ga inda Allah ya ba mu labarin gardamar da Iblis ya yi masa. Qala, Iblis ya ce, rabbi ya Allah, bima agawaitani, tunda ka batar da ni. Kaga da yake batacce ne, wannan kalma bata dace da Allah ba, amma sai ya faɗi haka. La uzayyinanna lahum fil ardi, ni ko sai na ƙawata ma 'yan adam rayuwar duniya, in ta nuna musu babu abin da yafi rayuwar duniya. Saboda haka zaka ga dan adam yayi kisa saboda ya ci duniya, saboda bai yadda akwai lahira ba. Dan duk wanda ya san akwai lahira zai kiyaye kansa daga abin da zai raba shi da samun tsira a kiyama. Idan ka ga mutum ya tinkari duniya, to wallahi ya bi tafarkin shedan. Shedan ya ce ni zan ƙawata musu rayuwar duniya. Saboda haka zaka ga mutum yayi sata dan ya ji daɗin duniya, yayi kisa dan ya ji daɗin duniya, yayi yaudara, ya ci amana, yayi ƙarya. Me yasa? Saboda shedan ya ƙawata masa rayuwar duniya. Wala ugwiyannahum ajma'in, kuma sai na batar da su gaba ɗaya. Sai ce illa ibadaka minhum, sai dai bayanka daga cikin su, su ɗin ma ba dabarar su ba, al-mukhlasina, waɗanda kai ne ka tsarkake su. Kala, sai Allah ya ce au hadha siratun alayya mustaqim, inji Allah. Kaga ranar da kalmar ta fara bayyana, Allah ya ce ai wannan tafarkin nawa ne, kuma tafarkin bashi da karkata, a miƙe yake. Inna ibadi, waɗannan bayan nawa, laisa laka alaihim sultan, ba ka da iko a kansu, illa man ittaba'aka. To waɗanda idan ka faɗa kuma waɗancan batattu ƴan rudu waɗanda suka bi ka min algawi na kenan, inna jahannama la maw'iduhum ajma'in, wannan makomarsu ta jahannama ne gaba ɗaya. To in ka dawo Suratul Hijr, nan ma haka Allah ya ba da labari, aya ta 39 zuwa aya ta 43. Allah ya ba mu labarin muhawarar da ta auku a tsakaninsa da Iblis. Kala ya ce, Anzirni ila yawmi yub'athun, Allah ka ji min jinkiri, ka jinkirta min zuwa ranar da za a tada su daga kabari. Kala, sai Allah ya ce, innaka minal munzarina, an karɓi addu'arka amma ba duka ba. Kana cikin waɗanda za a baka jinkiri. Jinkirin da za a maka zuwa ƙarshen duniya, ba zuwa ranar tashinta ba. Qala fa bima agawaitani, kaga nan ma ya faɗa kamar yadda ya faɗa a Suratul A'raf, rabbi bima agawaitani, nan ma ya ce fa bima agawaitani la aqudanna lahum, na rantse tunda ka batar da ni. Subhanallah, wannan kalma bata dace ba. Ni kuwa na yi alkawari la aqudanna lahum, wannan hanyar taka siratakal, kaga ashe hanyar Allah ce. Abinda Ibn Taymiyya ya faɗa kenan, ya ce asali as-siratul mustaqim hanyar Allah ce. Iblis ya ce wannan hanyar taka miƙaƙƙiya, to ni kuwa zan tsuguna a gefenta. Shine ma'anan la'aqudanna lahum, zan tsuguna ina jiran su zo wucewa. Summa la'atiyannahum, kuma in sun zo wucewar to fa sai zan zo musu min baini aidihim, ta gaban su, wa min khalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, ta daman su, wa an shama'ilihim, ta hagun su. Wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu mafi yawan mutane masu godiya ba. Allah ka tsare mu. To wannan shi ya nuna cewar as-siratul mustaqim tana nan tun halittar Annabi Adam alaihi salam. Tafarkin waye? Tafarkin Allah ne. Wannan tafarki a miƙe yake, kamar yadda al-Imam Tabari ya fassara, ya ce kuma wannan fassaran gaba ɗaya malaman tafsiri, ya ce ajma'atil ummatu min ahli ta'wil jami'an, duk malaman tafsiri sun tabbatar da as-siratul mustaqim tafarkin Allah ne miƙaƙƙe. Abin da yasa ake cewa miƙaƙƙe saboda babu karkata a tare da shi. To kuma a dalili na uku, Suratul Baqara aya ta 213, abin da zai nuna maka cewa as-siratul mustaqim yana nan tun kafin halittar Annabi Adam. Allah maɗaukaki ya ce kanan nasu ummatan wahida Mutane sun kasance al'umma ɗaya ne. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nas fi ma ikhtalafu fi wa ma ikhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinatu baghyan bainahum fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min al-haqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Kaga ya gwada cewa asali akwai hanyar, daga baya mutane suka rikice, aka yi ta saɓani, amma wannan saɓani baya hana a samu bayin Allah waɗanda suke tabbata akan wannan hanya. Ba a rasa su, Allah ka samu ne. Ba za a taɓa rasa mutane waɗanda suke riko da gaskiya ba. Ba daidai ba ne musulmi ya ce duniya ta ɓaci, a kai ka ɓaci. Duniya ba ta ɓaci gaba ɗayanta, akwai bayin Allah na ƙwarai. Abinda Allah ya ce fahadallahu alladhina amanu, Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da waɗanda suka yi imani limaktalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Shiriya tana tabbata ne da izinin Allah. Saboda haka idan Allah ya izini zaka samu shiriya, zaka samu shiriya. A suratu Ali Imran aya ta 100 zuwa 101, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba, in kuka yi biyayya ga wata jama'a daga cikin waɗanda aka ba su littafi, wato kamar Yahudawa da Nasara, yaruddukum, za su sa ku yi ridda ba'da imanikum kafirina, ku zamanto kafirai bayan da kun zama masu imani. To sai Allah ya ce wa kaifa takfuruna, ta ya za a yi ku kafurce, wa antum tutla alaikum ayatullah, gashi ana karanta muku ayoyin Allah, wa fikum rasuluhu, kuma cikin kuma akwai manzon Allah. Sai Allah ya ce wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riko da Allah, faqad hudiya ila siratin mustaqim, to babu shakka an shiryar da shi tafarki madaidaici. Kaga ya gwada cewar muddin kana riko da alqur'ani, muddin kana riko da sunnar Manzon Allah, to babu shakka ka samu shiriya, ka tabbata akan as-siratul mustaqim. Wannan shi yasa kaga waɗancan tabi'ai suke cewa ai annabi shine as-siratul mustaqim. Me ma'anarta? Ai waɗancan da Allah ya faɗa sun riga sun wuce. Kana nasu ummatan wahida fa ba'asa Allahu an-nabiyina, annabawa mai aikin su mubashirina wa munzirina, masu albishir masu gargaɗi, sun riga sun wuce. Wa anzala ma'ahumul kitab, Allah ya saukar da littafi ga duka annabawa. Me dalili? Liyahkuma nasu fi maktalafu fihi. To nan annabawan da sun kare, saura annabi Muhammad. Kaga wannan shi ya nuna cewar ba za ka tabbata akan tafarki madaidaici ba sai ka yi riko da manzon Allah. So kaga wannan fassarar ta tabbata akan tafarki. Amma kai tsaye idan ka ce ai annabi shine as-siratul mustaqim, fassarar bata dace ba, ba haka salaf suka yi ba. Amma idan aka ce bin annabi shine bin tafarki madaidaici, haka alqur'ani ya tabbatar, babu ko shakka. Misali a suratul ma'ida aya ta 15 zuwa 16, Allah ya ce ya ahlal kitabi, ya ku masu littafi, qad ja'akum rasuluna, manzonmu ya zo muku. Me yasa muka aiko manzonmu? Li yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi. Shi zuwan annabi Muhammad fallasa ce ga banu Isra'ila, saboda lokacin da annabi ya zo sai duniya ta gane ƙarerakin da malaman Yahudu suka dinga yi. Don haka malaman Ahlul kitabi suna ɓoye gaskiya, da annabi sai ya zo sai ya bayyana, wa ya afu an kasir, ba duka ba, wasu ma annabi ya ƙyale, ƙarerakin suna da ɗimbin yawa. Sai Allah ya sake cewa qad ja'akum minallahi nurun, haqiqa haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, ga kuma littafin mabayyani shine alqur'ani. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu, Allah yana shiryarwa ta dalilin annabi Muhammad, yana shiryar da wanda ke bin neman yardan Allah subulas salam, wa yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim. Kuma Allah yana shiryar da mutane saboda bin annabi Muhammad ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici. Ashe kaga bin annabi shike kai ka kai riko da tafarkin nan madaidaici. Sannan shi kansa annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa Allah ya bashi littafi kenan, wanda Yake cewa wa anzala ma'ahu alkitaba, Allah ya saukar da littafi tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda ya zo a farkon suratu Ibrahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka. Wannan littafin alqur'ani mun saukar da shi gare ka ya kai Muhammad. Me dalili? Me yasa? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur bi izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Dalilin saukar maka da alqur'ani saboda ka fitar da mutane daga duffai zuwa ga haske, amma kai ma ba za ka iya fitar da mutane ba sai da izinin Allah. Yasa Allah ya ce bi izni, Allah maɗaukaki ya ce bi izni rabbihim, da izinin Allah. Duk inda Allah ya kawo kalmar shari'a sai kaga ya ce da izinin Allah. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salami wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi iznihi. Kaga ana kawo kalmar bi iznihi domin shari'a ba ta samuwa sai da izinin Allah. Allah ka dora mu akan tafarki na kware. A suratul an'am aya ta 87 Allah ya ce wa min aba'ihim wa zurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Waɗannan annabawa da Allah ya ƙirga ya ce da iyayensu da ‘ya'yansu da ‘yan uwansu mun zaɓe su muka shiryar da su tafarki madaidaici. Kaga kenan wannan tafarkin na annabawa ne dama, tafarki ne wanda tuntuni Allah ya gaya ma Iblis akwai bayina waɗanda na yi alkawari za su tabbata akan wannan tafarkin, ba za ka iya tabbatar da su ba. A suratul an'ami aya ta 161 Allah madaukake ya ce ka gaya ma annabi Muhammad, ya ce ka gaya musu, yana gaya ma annabi Muhammad, wato Allah ya ce ma annabi ka gaya wa mutane qul innani hadani rabbi, ni Allah ya shiryar da ni ila siratin mustaqim. Allah ya riga ya shiryar da ni tafarki madaidaici, ka gaya musu, in ji Allah. To kaga kenan duk wanda zai fito ya ce ai annabi yana kan tafarki madaidaici, babu shakka gaskiya ne. Allah ne ma ya ce annabi ya gaya mana, ya gaya mana shi manzon Allah ya riga ya tabbata akan wannan tafarkin. Wanne ne tafarki? Sai Allah ya ce dinan qiyaman millata Ibrahim hanifan wa makana minal mushrikin. A suratu Yunus ayata 25 Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. A suratul nisa'i ayata 67 zuwa 68 Allah maɗaukaki ya ce wa idhal la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Me ya sharadin ka samu tabbata akan wannan tafarki? Sai ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad. Idan ya zama kana bin sunnar Manzon Allah, to babu shakka Allah ya yi alkawari, shi yasa ya ce wala hadainahum, lallai ne za mu shiryar da su. Domin alamar kana son shiriya shine da an ce annabi ya ce ko annabi ya yi, za ka yi riko da shi. To duk mutumin da yake haka, Allah ya ce ni ku na yi alkawari zan shiryar da shi wannan tafarki wanda mutum yake samun tsira. Kuma ba wai tun zamanin sahabbai kaɗai ba ne, wannan alkawarin Allah ne har tashin kiyama. Ta ina muka samu? A suratul nisa'i aya ta 175. Fa ammal ladina amanu billah, kaga kenan ba wai musulman da ba, waɗanda suka yi imani da Allah, wa tasamu bihi, kuma suka yi riko da shi Allah da kuma tafarkin manzon Allah. Duk waɗanda suka yi haka, sai Allah ya ce wa tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin min, Allah zai shigar da su wata rahamarsa, wa fadlin, zai ba su wata falala. A ƙarshe fa wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, Allah zai shirye da mutane har sai sun isa ga Allah akan wannan tafarki madaidaici. Kaga ya nuna har tashin kiyama. In kana son ka samu alƙawarin Allah, yi riko da sunnar Manzon Allah. Falladina amanu billah wa'tasamu bihi, kaga riko zaka yi da gaske, ka yi riko da gaske. Idan za a ce ai wane mai kishin addini ne, to ka samu yabo na ƙwarai. Amma a ce ai wane ba yi da kulawa da addini, subhanallah, Allah ka tsare mu. A suratul Nahl aya ta 120 zuwa 121 Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qa'iman lillah.
wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim ya shirye da shi tafarki madaidaici. Shi yasa ake cewa mafi cancantar mutane ta wajen bin tafarkin Annabi Ibrahim shine Annabi Muhammad. Don babu shakka babu ɗan adam da yake kama da Annabi Ibrahim ta halitta, haka nan kuma ta halayya kamar manzon Allah. Wannan Allah shi ya ba da shaidar a cikin Alƙur'ani. A suratu Maryam Allah ya ce wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Yana gaya babansa, wannan shi ya nuna cewa ɗa yana iya wa'azi ga ubansa, amma akwai sharaɗi. Don baka cika sharaɗin ba sai ka zama mara kunya. Akwai sharaɗi. Ba kowa yake da hali irin na Annabi Ibrahim ba. Ai ka dubi magana da Annabi Ibrahim yake yi na girmamawa. Duk Alƙur'ani babu inda Allah ya kawo maganar annabi mai girmamawa ga ubansa saboda misali kamar Annabi Ibrahim. Ka duba yadda yake ce masa ya abati, ya abati, ya abati. Wannan shi yake karantar da mu sai mai ladabi yake iya nasiha ga iyaye, sai masanin kalmomi wanda ba zai ɓata ran iyayensa ba ta wajen nasiha, sai wanda ba zai ɗaga muryarsa a kansu ba zai musu tsawa ba, sai wanda ba zai saba ƙa'idar musulunci ta biyayya ga iyaye ba. Duk Annabi Ibrahim ya cika. A ƙarshe ce ya abati qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika. Na samu ilimin da baka samu ba baba. Ai gaskiya ne, Allah yakan ba ma uba ilimi, ɗa ilimi, uban kuma jahili. Wannan yana faruwa, kyautar Allah ne. Sai ya ce masa fattabi'ini kabini ahdika siratan sawiya. Kabini zan shiryar da kai tafarki madaidaici. Kaga yake nuna Annabi Ibrahim kamar yadda Allah ya faɗa, ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Dama Allah ya ce mana ya riga ya shiryar da Annabi Ibrahim tafarki madaidaici. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ga babu wanda ya fi cancanta ya tabbata akan wannan tafarki kamar mahaifinsa, kamar iyaye. Kaga ya fara gabatar da nasiha gare su, amma Allah bai sa sun shiryu ba. A suratul Fath aya ta 20 Allah maɗaukaki ya ce a farkon suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina. Wannan magana ce da manzon Allah. Mun yi maka babban buɗi, liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka, wa yutimma ni'matahu alayka. Allah ya cika ni'imarsa gare ka. Allah ka samu iya bin manzon Allah. Wallahi ba dan adam da ya samu wannan shaida in ban da shi. Allah ya cika ni'imarsa gare ka. Ashe duk inda ni'imar Allah take manzon Allah ya samu. Sai ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kai din ma Allah ya shirye da kai tafarki madaidaici. Ashe kaga ba shi din ba ne tafarkin. Allah ya shiryar da annabi ya tabbata akan wannan tafarki, waɗanda iyayensa da kakanni annabawa Allah ya zaɓe su ya ɗora su akan ta. To a cikin suratul Fath din daga aya ta 20, mu kuma yana magana da sahabban Annabi Muhammad, sai Allah ya ce wa'adakumullahu maganima kasira ta'khudunaha. Allah ya ce masahabbai, Allah ya muku alkawari za ku samu ganimomi da yawa nan gaba, za ku samu ganima a yaƙi. Kaga Allah ya tabbatar tun annabi yana da rai, Allah ya tabbatar masahabbai nasara a filin yaƙi. Allah ya muku alkawari, Allah bai ce ma za ku ci nasara a yaƙi bai ce za ku samu ganima. Kaga an ma gama da yaƙin, ganimar ce ake musu alkawari da ita. Fa'ajjala lakum hazihi wa kaffa aydiyan nasi ankum walitakuna ayatan lil mu'minin. Dan wannan ya zama abin lura ga masu imani kamar mu kenan. Mu tabbata kenan duk mutumin da ya riko da gaskiya to Allah zai bashi kariya, zai bashi nasara. Sai Allah ya ce masa habban Annabi Muhammad mene? Wa yahdiyakum siratan mustaqima. Allah ya shiryar da ku tafarki madaidaici. Kaga wannan ya nuna sahabban Annabi sun samu tabbata akan shiriya, sun samu tabbata akan wannan tafarki. Wannan yasa in kana son ka samu tabbata akan wannan tafarki to sai ka bi Allah, dan ya gaya mana tafarkin nashi ne. Ka bi manzon Allah, ya samu shaidar Yana kan wannan tafarki kuma yana kiran mutane zuwa gare ta. Sannan ka bi sahabban Annabi Muhammad, sun samu shaidan tabbata akan wannan tafarki. Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan shi ya ƙarfafa magana da muke akan cewa sahabban Annabi sun tabbata akan wannan tafarki, saboda canza alƙibla sai kafirai suke ta ƙorafi, a'a, ya kuma da ana fuskantar arewa yanzu an dawo kudu? Domin lokacin Annabi yana Madina yana fuskantar arewa, daga baya ya koma fuskantar Ka'aba. Ka'aba kuwa tana Makka, Makka tana kudu da Madina ne. Shine sai Allah ya ce ai waɗannan da ke da wauta, kaje da Allah ya kira su, sai qulu sufaha'u, masu wauta bu san asarar da suka yi ba, wai suna cewa don me aka canza alƙibla? To don an juya gabas ko yamma? Sai Allah ya ce ai da gabas ɗin da yamman dun nashi ne, amma ya hadi man ya sha, Allah yana shirye da wanda ya so ne ila Siratul Mustaqim. Saboda haka as-siratul ladhi alaihi Muhammadun, tafarkin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tabbata akai, wannan shine tafarkin kullul anbiya'i war rusul, duka tafarkin manzannin Allah da annabawa. Kuma wannan tafarkin yaqtadil abla wal amra bihi, adalci da umarni da a tsaye da gaskiya shine tafarkin annabawa. Don kamar yadda Allah ya faɗa a suratul Nahl aya ta 76, hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Saboda haka yasa da adalci da tafarki madaidaici ba a raba su. Duk mutumin da yake kan tafarki na ƙwarai zaka samu mai adalci ne, mai gaskiya ne. Amma idan ka samu mutum mayaudari, mai cin amana, to babu shakka baya kan wannan tafarki na Allah da annabawa da manzanni. Domin duk mutumin da ya samu shiriyar Allah to zai tabbata akan gaskiya. Shi yasa duk annabawan nan idan Allah ya kira su to zaka ga ya tabbatar da suna kan wannan tafarki, wanda ya zo a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban. Zaka ga wannan bayanin a cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, kamar yadda Ibn Kasir ya mana ishara a farkon mujalladi inda yake tafsirin suratul Fatiha. Zaka gani a Majmu'u Fatawa mujallad na 7 shafin 528. Haka nan tafsirin Ibn Ashur At-Tahrir wa Tanwir yana shi ma tafsirin suratul Fatiha. Haka nan tafsirin Ibn Usaymin shi ma yana tafsirin Fatiha da kuma farkon suratul Baqara, yana mujallad na farko shafi na 16. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل سعرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.